Ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Hamisu Lamido Iyantama ya ce babu wani mahaluki da zai iya sayansa da kuɗi don tallata gwamnatin Tinubu, domin har zuwa yanzu ba su samu amsa kan halin da talakawa suke ciki na matsin rayuwa ba.
Kamar ba mu da gwamnati, abin tausayi ɗan Najeriya. Ana kashe mu, ana dukan mutanenmu a daji, ana raping ɗin mata, ana hanging ɗinsu, kullum muna gani.
A yayin da madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke cewa shi ma zai so tarihi ya tuna da shi kamar yadda ake tunawa da su Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Mataimakin shugaban jam'iyyar NDC na Arewa maso Yamma, Muhammad Rabi'u Sabu Bakin Zu, ya ce idan ya bari aka zagi Kwankwaso akan ɗaukar Mustapha a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano, to Allah ma ba zai bar shi ba.
Waye bai san muhimmancin Sardauna ba? Waye bai san muhimmancin Tafawa Balewa ba? Wane ne bai san muhimmancin sarakunan mu ba? Ni da kake gani na ɗin nan, ni ma daga gidan sarauta na fito. Kuma mu ma muna sa rai yanzu shine lokacin mu.
Dan jagaliya ya zo ya kafa hoton shugaba, ya keta mar riga alfarma, ya zagar har ya kai ya zagi iyayensa, ya ci mutuncin iyayensa. Kuna ji kuna gani, wannan shi ke harzuka mutane.
Bari in gaya ma karewar cin amana, shi Kwankwaso fa bai taɓa ba wa ɗansa ko kamfani ya riƙe ba, amma saboda Kano kuɗin banza ne, ka zo ka kawo shi.
In za ka soki Kwankwaso, ba ruwana ni da wani Kwankwaso. In za ka soke shi, in ma harbinsa za ka je ka harbe shi, kai ka sani. Amma dai akan wannan magana, idan ban fito na kare Kwankwaso ba, to ban zama mai adalci ba. Mu ba ma wai maganan ma deputy gwamna ba, ni gwamnan ma na ce a bamu shi.
An zargi gwamnatin Jigawa da wakacika tashi da dukiyar jama'a biyo bayan miliyoyin kuɗaɗe da aka ware a dalilin wata kwangila ta jigilar taraktar noma daga Abuja zuwa birnin Dutse kan kuɗi naira miliyan 470.
Mu da muke cikin masifu marasa iyaka, an tsallake su, an tafi maganar a kawo tirakta a kan naira miliyan 470. So wannan sai nake ganin kamar ma babu ma maganar sauran imani ko tausayi a gwamnatin jihar Jigawa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Bahaushe ya ce wai duk faɗin gona tana da kunyar ƙarshe, kamar yadda yake faɗi a kullum cewa duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini ta waye. Da alama matsalar tsaro lamarinta a kullum zama yake tamkar aikin buzuzu bayan ya samu ɗanyen toroso, sakamakon yadda matsalar ke ci gaba da tumbatsa cikin sabon salo a kulli yaumin. Wani faifan bidiyo ma da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani ya haska yadda wasu ɗaruruwan ɓarayin daji suka zo suka wuce salin alin da tsakar rana akan baburansu ta shingen jami'an tsaro. Ɗungushe da ɗungudu ma wasu daga cikin jami'an tsaron har ɗaga musu hannu suke yi suna gaishe su a cikin salo irin na faɗin da ya fi ƙarfinka sai ka mayar da shi wasa. Wannan fa a Najeriya kenan, ƙasar da ɗan fashin daji zai hau shafukan sada zumunta ya yi harkokinsa kamar kowa tare da ɗora bidiyo na cin zarafin mata da duk mutanen da ya sace, amma an kasa bin diddiginsa balle a je a kamo shi, sai dai a bige da bin diddigin 'yan gwagwarmayar da a kullum suke cewa a gyara. Ƙarshe ka ji su ne ababen farauta, idan ta kama ma a kamo su a garkame, wai saboda suna neman tayar da zaune tsaye. Shin abin da 'yan bindiga ke yi shine tayar da zaune tsaye, ko kuwa cewar a kamo su a hukunta don wanzar da zaman lafiya shine tayar da zaune tsaye? Wannan ita ce tambayar da mafi yawa na mahankalta ke yi a rubuce-rubucensu cikin waɗancan shafuka na sada zumunta. Wanda a gabar da ake ci gaba da kokawa kan taɓarɓarewar lamarin tsaron, sai aka samu gungun mashahurai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wadda ke amsa sunan ƙungiyar Triple R ƙarƙashin jagorancin mawaƙin siyasar nan Dauda.
Kahutu Rarara, waɗanda suka ƙudiri aniyar zama 'yan tsakani wajen aikewa da saƙon talakawa zuwa ga gwamnati, tare da saukowa wajen talakawan suma a wayar musu da kai kan manufofin da gwamnatin ke ɗabbakawa don kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Wala Allah wannan ya sa talaka ya sake yarda ya dangwala wa Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa. Wannan batu shi ya kawo mu gabar da zamu waiwayi wani ɓangare na tattaunawar da muka yi da uba a masana'antar Kannywood ɗin, wato Alhaji Hamisu Lamido Iyantama, cikin shirin Maraicen Kura kenan da zai zo ƙarfe 11 na daren yau a tashar YouTube ta Ɗan Uwa na TV, wanda yake cewa ya kamata a daina yi wa 'yan wannan masana'anta kuɗin goro, domin ba dukkaninsu ne 'yan APC ba, kuma ba zai taɓa shiga cikin masu tallata Tinubu ba ko da nawa za a biya shi, domin bai samu amsar da yake nema ba kan halin da talaka ya samu kansa a ciki.
A gaskiya gwamnati ta gaza. Duk wanda ya ce nan da zaɓe za a iya maganin wannan tsaron, abin da muke gani a social media, 'yan kidnapping suna dukan mutane a social media, suna sakawa irin makaman da suke ɗauka suke nunawa gashi sun mallaka, kamar ba mu da gwamnati. Abin tausayi ɗan Najeriya, kamar ba a taɓa yin wani shugaba a ƙasar nan, kamar babu masu faɗa a ji a Najeriya. Ana kashe mu, ana dukan mutanenmu a daji, ana raping ɗin mata, ana hanging ɗinsu, kullum muna gani. Amma matsalar da za a iya maganinta cikin wata 3, yau tun kafin hawan Buhari har yanzu ba a magance ta ba, tun lokacin Jonathan. Yaushe kake zaton kafin nan, kafin zaɓe, za a iya magance wannan matsala?
Amma kuma matakan da gwamnatin take ɗauka, ba ku gamsu cewar eh lallai tana yin ƙoƙari, watakil ana yi mata cin dunduniya ne, tana tafka ana warwarewa tana?
Na taɓa yin rubutu a social media, a handle ɗina na Facebook, na bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara. Na ce idan da ni ne shugaban ƙasar Najeriya, da zan tsaye da kowane aiki a ƙasar nan gabaki ɗayansa. Kowane irin project, kowane irin matsala, kowane irin aiki da gwamnati take yi, zan dakatar da shi. Za a shiga daji, za a ɗebo 'yan sanda, za a nemo volunteers, za a tafi sai an yi maganin tsaron nan kafin komai ya koma daidai. Za a tsanar da jirgi ma ya daina shigowa ƙasar. Motoci ko ma ya tsaya. Kai ɗan Kano ne, eh, a dajin Rana akwai mutane suna nan, 'yan Rana su ɗebi makamai a tafi a turmushe mutanen nan. Na wancan ƙauye ma a tafi, wanda zai mutu i mutu, shahada ya yi. A yi maganin tsaron, ita gwamnati ta ba da backing na kaya da technical da manyan makaman da suke da ita, masu adda, masu barandami, a shiga a yi maganin makaman. Na taɓa rubutawa cewa idan fa ba a tsaye da komai a ƙasar nan an yi maganin tsaron nan ba, wallahi tallahi ba kawo hanyar magance tsaro ba. Idan babu tsaro, babu priority. Da tsaron da muke da shi shine idan Allah ya sa kai sa'a inda kake ba a fitina, shine wannan tsaron da kake da shi. Amma in kai rashin sa'a ka fada da inda shine majority yanzu a arewa, ka fahimta? Katsina ba zaman lafiya, yan uwanmu ne. Zamfara, Kebbi, Sokoto, Niger, Kaduna, in ka tafi su Taraba, su Adamawa, su Benue, kashe-kashen nan kullun yi ake.
To amma yanzu me yasa Hamisu Lamido Iyantama zai yanke ƙauna da tunanin samun gyara cewar lokaci ya ƙure?
Ita gwamnati in ta saurare ni ta gyara kafin zaɓe, ai shine abin buƙatar mu. Ban yanke ƙauna ba. Yanzu ina son daga nan zuwa zaɓe duk wani mai laifi a kama shi, duk wani kidnapper a kamo shi, duk wani tashin hankali da ake a Maiduguri da Kaduna da Katsina, duk inda ake dajin nan a ce an kamo su.
Alhaji Hamisu Lamido Iyantama kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma jigo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Irin wannan hali da ake ciki yana daga cikin abubuwa da suke ciwa wasu daga cikin masu neman mulki tuwo a ƙwarya, wanda a lokuta mabambanta sukan soki gwamnati mai ci tare da kiran lallai a gyara domin talaka ya samu damar yin rayuwarsa cikin salama. Ko da dai a ganin wasu ba sabon abu ba ne yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro, amma madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce gazawar gwamnatin tarayya ta bayyana a fili ta fuskar kasa kare rayuwa da dukiyoyin jama'a, wanda kuma a ganinsa da gangan aka bar talakawa suke ci gaba da ɗanɗana kudar su a dalilin taɓarɓarewar matsalar tsaro. Sanata Kwankwaso ya bayyana hakan ne lokacin da yake tattaunawa da Iconic FM a jihar Sokoto yayin wata ziyara kenan da ya kai domin wayar da kan masu ruwa da tsaki da magoya bayan jam'iyyarsu ta NDC. Yana mai cewa a tafiyarsu suna da tsare-tsare masu inganci da za su kawo mafita game da halin da ake ciki.
Sai dai ko da aka tambaye shi dangane da yadda wasu magoya bayansa ke aibata 'yan mazan jiya irin su Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da irin su Tafawa Balewa don kurum su kare muhibbarsa ta siyasa, Kwankwaso sai ya ce ai duk waɗannan abubuwa da suka faru aiki ne na makiya da har suka tunzura yaransu suka yi kausasan maganganu akan su Sardauna. Amma dai shi kansa yana fatan tarihi ya tuna da shi ta fuska mai kyau kamar yadda ake tunawa da su Tafawa Balewa.
Wato duk wannan tsari ne na makiya wanda ba su da abin da za su nuna wa al'umma, ba su abin da za su ce wa al'umma. Matsalar su ce ga baki ɗaya yanzu 'yan Najeriya suke girbewa na rashin tsaro, na rashin tattalin arzikin ƙasa, na jahilci, musamman kuma a wannan ɓangare namu na arewa maso yamma. Da yawa za a ga wannan wanda suke shigo da irin waɗannan abubuwan ma daga nan suke. Saboda ai su so suke kullum a shigo da abin da zai cutar da mu da suke ganin abokan hamayyar su ne, saboda ba su da abin da za su faɗa a kanmu. Waye bai san muhimmancin Sardauna ba? Waye bai san muhimmancin Tafawa Balewa ba? Wane ne bai san muhimmancin sarakunanmu ba? Ni da kake gani na ɗin nan, ni ma daga gidan sarauta na fito. Iyayena da kakannina duka a cikin sarauta aka haife su. Yanzu ɗin nan ƙanina shine maji daɗin Kano. Ƙanina na ƙasa da wancan ɗin shine sarkin Kwankwaso. Ko ba ya kawai raɗa su aka yi da ka ba. Tuni tuni kai su ma gada suka yi a gurin iyayensu da kakanninsu. Saboda haka duk wannan abu ne 'yan siyasa sai su zo su jeho shi a social media, sai a ɓata wani yaro rai, shikenan sai ya faɗi magana bisa ga kariya da sauran abubuwa. Mu muna ganin darajar shugabanninmu wanda suka yi da sun yi bakin iya ƙoƙarin sun tafi. Kuma mu ma muna sa rai yanzu shine lokacinmu. Ni ma a ce ni ne Sardauna, ni ma a ce ni ne Aminu Kano, ni ma a ce ni ne Nnamdi Azikiwe. Gashi ma yanzu kana ganin wannan hular, muna alamta Malam Aminu Kano, muna alamta shi da riga, muna barkanta shi da baƙin takalmi. Ai duk muna gyara. Kuma Malam Aminu Kano duk abin da yake duka tsarin su ɗaya da sauran shugabanninmu na arewa waɗansu abubuwa suka taso. Saboda haka duk wannan kar ka damu, kuma ma ba ta ƙare ba, za su ci gaba da fito da abubuwa, amma abin da ba za su fito maka da shi ba shine irin taimakon da suka yi wa arewa yayin da suka samu dama, irin taimakon da suka yi wa 'yan arewa a lokacin da suka samu dama. Yanzu ma suna da damar da za su taimaka wa arewa. Da yawa cikinsu za ka je ƙauyukansu da garuruwansu, duk makarantarsu ta zube. Suna da biliyoyin da za su je su gyara su, a ɗauko malamai ko daga ƙasar waje ne su koyar, amma ba za su yi ba. Jira suke su sake ɗiba da 'ya'yansu da matansu da sauran mutanensu, shikenan su je su ɗora su a kai. 'Ya'yan da suke musu bauta yanzu, 'ya'yansu su ma su yi wa 'ya'yansu bauta. Ai abin da suke kenan. Mu dama farin jininmu da darajarmu ai a gurin talaka wanda muka yarda cewar yana da dama shi ma ya zama mutum.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran Kwankwasiya a jam'iyyar NDC. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano da abin da ake ta faɗi kan cewa ya ƙaƙaba wa mutane ɗansa a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyarsa ta NDC kenan a zaɓe mai zuwa. Ko da a kalaman matashi Sharfaddin Kantin Kwari, yana ganin babu cikakken rainin ajawali sama da abin da Kwankwason ya yi, har aka ce Mustapha Kwankwason ne zai yi waccar takara ta mataimakin gwamna, domin makahu bai san ana ganinsa ba wai sai an zungure shi.
Yanzu banda ganganci, gashi an je an ɗauko yaro, wai a yanzu saboda kawai Kwankwaso ya mai da Kano kamfaninsa, an je an ɗauko yaro a matsayin wai mataimakin gwamna. Shi kansa Kwankwaso ina zuwa mana.
Yan tsohuwar NDC sun ce su suka nominating suka
Bari in gaya ma karewar cin amana, shi Kwankwaso fa bai taɓa ba wa ɗansa ko kamfani ya riƙe ba. Yana da kamfanunuwa, yana da makaranta, yana da abubuwa na kawo kuɗi. Shin me yasa bai taɓa ɗora yaron akan harkar abin da ya shafi kasuwancinsa ba? Saboda bai yadda da nagartarsa ba. Amma saboda Kano kuɗin banza ne, Kano gari ne kawai, ka mai da Kano kamfaninka, ka zo ka kawo shi. Shin kenan abin da Kwankwaso yake so ya nuna akwai tenuwa ta uku a gaba? To mu dai abin da muke so mu gaya wa mutane cewa Kano ba kamfanin Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne. Ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata shekara 4. Nan gaba in yana da dama, in sanata ya ƙara fitowa, in yana da dama.
Mutanen Kano in sun ga dama su zaɓe shi, amma muna so mu ce masa ya kyala Kano ta zauna lafiya.
Kuma duk wannan
Ya kyala jihar Kano ta zauna lafiya, a kyala lalitar jihar Kano ta zauna lafiya.
Duk wannan kuma
Ka yi gwamna ka gama yadda kowa ya yi, ana ta yi wa ko gwamnan Kano da suke ta yi wa gori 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 gori. Shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi ya kai kansa kujerar gwamnan? Ba shi ya kai kansa ba.
Wannan wai abin da kuke ta da jijiyar wuya duk ba dan Kwankwaso ya yi muku fancala bane ya bar ku, kun ga yanzu ba damar da Atiku zai iya kafa gwamnati.
Ka cire fancalan me? Ai baya ba da mulki ba, Kwankwaso ne yake ba da mulki ba.
Eh, amma dai a baya da Amma a baya da ai kuna jin cewar da ya shigo kamar nasara ta tankaro
rigima da shi. mu yanzu da ya tafi kuna wasu mutanen mu suna ta jan hankalin mu kar mu yadda da shi, kar mu yadda da shi. Mai girma Atiku Abubakar zuciyarsa ɗaya aka rungume shi, amma da yanzu da ya nuna halinsa, ga ya min ɗan siyasar da zai ƙara yadda da Rabiu Musa Kwankwaso, ai babu shi.
Matashi Sharfaddin Kantin Kwari kenan, hadimin Wazirin Adamawa a kafafen yada labarai. To amma cikin wani motsi mai kama da ba ni na karzo man ba wai rataya aka bani, a cikin tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Muhammad Rabi Sabo Bakin Zuwo, mun tambaye shi abin da wasu mutane ke faɗi cewar anya ba kawai kare Kwankwaso suke yi game da wannan matsala ba don kar a ga laifinsa, sai ya kada baki ya fara saba layar rantsuwa don gamsar da mai ƙaramin sani da akan ce kukumi.
Na yi rantsuwa da Allah, yanzu ma zan sake rantsuwa da Allah. Na rantse da zatin Allah, na rantse wanda ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan faɗa ɗin nan ba ƙarya ba ne, ba labari ba ne, haka yake. In ɗan adam ka yadda, masha Allah. In ɗan adam baka yadda ba, ka soka lafiya tsakaninka da Allah. In za ka soki Kwankwaso, ba ruwana ni da wani Kwankwaso. In za ka soke shi, in ma harbinsa za ka je ka harbe shi, kai ka sani. Amma dai akan wannan magana, idan ban fito na kare Kwankwaso ba, to ban zama mai adalci ba. Har in ji ana sukan Kwankwaso, ban taɓa fitowa zan kare Kwankwaso akan komai da ya wuce wannan yaron ba. Ba zan bari a zalunci Kwankwaso ba, saboda me? Dan ba a san sa ko dan ana hamayya da shi. Ni kuma na yi abu, ni na kawo abu, aka tilasta masa bai yadda ba, muka yi masa karfa karfa har Allah ya sa aka zo. Mu ba ma wai maganan ma deputy gwamna ba, ni gwamnan ma na ce a bamu shi. Dan uwa, bari ka je da abin nan ya faru. Dan Allah dan annabi mu daina wa junan mu hasada. Ni maganan Kwankwaso da nake karewa, duniya tana jin wannan, Kwankwaso yana da rai yana jin wannan. Na ce masa jagora, ya ce na'am. Na ce ina maka biyayya, ina girmama ka, kai ma kana girmama ni, ina ƙaunar ka, kai ma kana ƙaunata, amma zan maka tambaya, ina na taɓa cin amanar ka? Ya ce a'a. Na taɓa zalunta ka? Ya ce a'a. Ina daga cikin masoyanka? Ya ce eh. Sai na ce to kai min alfarma guda biyar, ka yi min ta shida, ina so ka yi min ta bakwai. Ka ansa min yaron nan ya zama ɗan takarar gwamnan mu, mu nuna ishara, matasa su ga ɗan uwansu an sa abinda muke faɗa a baki, su ga an tabbatar da shi a aikace. Da naga Kwankwaso zai min taurin kai, ko zai min wayo, ko zai min dabara, ko zai min hikima, sai ni ma na ce to ai kowane uba da ubansa, kowane shugaba da shugabansa. Allah ya taimakawa Janar Aliyu Gusau. Na same shi saboda ra'ayinsa, wannan bawan Allah, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Na ce mishi ranka daɗe, ce na ce na zo da wata ajanda, shine ga abin da na zo da shi na magana ɗan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ce wallahi Muhammad na gode, Allah ya maka albarka, ina tare da ku. Ra'ayina ne irin wannan, yanda aka gina mu to mu ma mu gina na baya kafin Allah ya karɓi ranmu. Na tashi na sake samun Sambo Dasuki. Abin da muka yi da shi Janar Gusau, haka muka yi da Sambo Dasuki. Shi ma abin da ya faɗa ya ce wannan hikima ce, Allah ya sa su ma sauran jam'iyyu su yi koyi da irin wannan. Na uku, na sake tashi na je na samu shugaban jam'iyyar nan na ƙasa baki da Dixon. Na ce mashi ga abin da na zo da shi zai mana amfani, za mu nuna ishara. Sai ya ce ya karɓa, ya gode, ma kawo masa yaron kan ma Kwankwason ya sani. Haka kuma na ɗauko yaron nan, ubansa bai sani ba. Na zo na kawo shi, ya ce na karɓe ka, mun karɓe ka, za mu baka takara. To akwai wayansu manya mutum huɗu, su ma mutum bakwai ne, ga uku na gaya muku manyan, ba zan faɗi sunansu ba. Su ma da samtin haka suka sa albarka. Haka muka zo muka takura Rabiu Musa Kwankwaso. Da ya tashi kuma ya mana wayo, sai ya ce ai zaɓe ya zo, ya ɗauki Gwarzo, shi zai masa takara ta gwamna. Na ce a'a, ranka daɗe, na alkawarinmu. Ya ce sai dai in yi haƙuri. Me yasa? Shi wannan ya yi tunani ya ga haka shi ya fi dacewa. Na ce to kayi wannan, shi ma Gwarzon ai namu ne, duk da gida ce, muna son sa. Na ce to amma fa akwai abu guda ɗaya a nan za mu samu saɓani da kai. Allah ya sa Kwankwaso yana da ransa, ina da raina. Na gaya masa, na ce kai jagora, ya ce eh. Na ce kar ka manta fa kai ba annabin Allah ba ne da zaka ce in kai abu ba za ka canja ba. Na ce to yau Daga yau ka ji maganan nan, wallahi tallahi billahi kudratu ba zan taba yadda da kai in maka biyayya ba idan baka ba mu wannan yaran ba. Ni ma duk abin da ka zo da shi na baya na yi, amma na gaba zan kare maka biyayya ba. Mutumin nan ala tilas aka zo aka kakaba, ko yana so a zuciyarsa Allah shi ya sani, ko baya so a zuciyarsa Allah shi ya sani, haka dole ya haƙura ya zo ya karɓa. To ya jama'a, ya mutanen Kano, dan Allah dan Annabi, wanda ya wannan kuma ni da na jawo wannan abu na tilasta, Allah ya sa abin albarka ya karɓa, kuma aka zo ana zagin Kwankwaso, kuma in yi shiru, kuma a zarge shi, kuma in yi shiru, to ba zama adali ba. In dai akan wannan ne, akan dan Kwankwasa ne na ce ya fito, to in zagi ne ku zage ni, kar ku zagi Kwankwaso. Ba Kwankwaso ba, kowane ne ma, ba zan taɓa shiga in jawo abu a karɓa kuma in zo ana la'antar abun kuma in yi shiru in kasa kare wannan mutumin ba.
Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar NDC na shiyar Arewa maso yamma. Tunda kuma magana ake yi ta gyara kayanka, daga nan kanan dai hallau Malam Nura Hassan Ungogo ya aike da sako na musamman ga shugabanni da mabiyansu kan yadda wasu 'yan siyasar ke wuce makaɗi da rawa tare da keta alfarmar mutane masu mutunci don kurum kare iyayen gidansu.
Dan jagaliya ya zo ya kafa hoton shugaba, shugaba mai mabiya, mai 'ya'ya, mai jikoki, mai sarkai, ya keta mar riga alfarma, ya zagar har ya kai ya zagi iyayensa, ya ci mutuncin iyayensa. Kuna ji kuna gani, wannan shi ke harzuka mutane. Wani sanda zai ɗau doka a hannu ba zai iya control ɗin zuciyarsa ba. Saboda haka muna kira ga shugabanni na siyasa, ku daina ba da ƙofa ana cin mutuncin shugabanni 'yan uwan don yau wani dalili ya sa an rabu a siyasa. In an rabu a siyasa ba a rabu a mu'amala ba. A duba wata ran da iya zuwa a haɗu kuma a zo ana jin kunyar juna. Cin mutunci ba fa'ida ba ne, ko a musulunci an yi tir da Allah wajen da cin zarafi, cin mutunci da keta haddin mutumin da bai zubar ma ba, bai share ma ba. To haka ina jan hankalin shugabanni da Allah, in ba yau a ko gobe, mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu tarihi mai kyau da su akwai da'a, akwai mutuntaka, akwai girmamawa da sanin ya kamata. Amma muna siyasa a tun Najeriya, Kano ce ta fita zakka akan siyasa ta rashin da'a, ta rashin mutunci, ta rashin darajar shugabanni. So da haka ba abin mamaki ba ne wani ya tsallako daga wata ƙasar ma ya zo ya samu shugaban ka ya zaga, ko ya tsallako daga wata jiha ya zo ya ci ma shugaban ka mutunci. Baka da hujja, baka da dalili, kai ka ba da ƙofa. Ina kira ga jami'an tsaro, ya kamata ku kare haƙƙin mutumin da aka ciwa zarafi. Ba lalle sai an kai ga an ɗau doka a noma da ku ce wai kuna gayyata wani ko kuna neman wani. Duk wannan abubuwan da ake a social media, jami'an tsaro kuna da ido, kuna da kunnuwa, kuma kuna ganin abin da yake faruwa. Wani ba zai yadda ba kawai da hannun riga ka zo ka keta ubansa alfarma, ka ci mutuncin ubansa, ko ka ci mutuncin sarkinsa, ko ka ci mutuncin shugaban da ya yarda da shi, kawai zira ma ido. Ɗan hukuma bata ɗau mataki ba, wani zai iya ɗaukar doka a hannu, ɗau mataki a hannu. Wannan jan hankali nake ga dukkanmu, ba wai ga wani ba ga wani, dukkan mu haka muke. Siyasa ce, kowa ya bayyana ra'ayinsa. In baka yi da ra'ayina ba, ka je ka zaɓi ra'ayin wani, shine siyasa. In an fito a teburin siyasa a zo a yi muhawara, kowa ya faɗi nasa manufofin. In an gama mu zo mu zauna a kasuwa, mu ci kasuwa ɗaya mu da kai. Amma siyasa ta zama rashin mutunci, ta zama rashin da'a. Duk girman shugaba, duk girman malami, duk girman basarake, duk girman attajiri bai wuce a keta ba riga alfarma ba a jihar Kano. Kuma kowa iya ji iya gani, musamman ku jami'an tsaro da za ku taka burki abu, kun kasa ɗaukar mataki. Ba za mu yarda da wannan ba, a taka a wannan abun burki.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah masu feɗe gaskiya komi ɗaci. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin yadda aka fara ya matsa hazo bayan gwamnatin jihar ta amince da fitar da wasu miliyoyin kuɗaɗe domin yiwo jigilar taraktocin noma daga Abuja zuwa birnin Dutse. Amma kafin nan bari mu ɗauki kalaman Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ke ci gaba da jinjinawa gwaninsa Sanata Barau Jibrin Maliya bisa yadda ya ce yana jibantar rayuwar al'umma ta fuskoki da dama.
Ba a kwana ɗaya biyu sai kaga an bujuro da abubuwa wanda zai amfani al'umma kai tsaye, zai gina musu rayuwa. Mai girma sanata kwana-kwanan nan an ga yadda ya ɗauki nauyi na biya wa ɗalibai scholarship wanda kusan mutum 25,000 wanda suke makarantu daban-daban, wanda mai girma sanata za a bi su makarantunsu a ba su scholarship. Sannan mai girma sanata an ga yadda jiya jiyan nan aka fara sakin alert waɗanda suke karatu a Dutsen Ma, wanda ya ba wa scholarship su ma suke karatu, ya ɗauki nauyin su. Jiya aka Sakan musu allowance ɗinsu naira 50,000 50 50 50. Yau an wayi gari ranar Juma'an nan, wannan Juma'a mai zuwa, dukkanin wani principal principal, ƙungiyar principal principal su shirya, ƙungiyar headmastoci su shirya, ƙungiyar limamai su shirya, ƙungiyar tsangayu su shirya, dagatai su shirya, masu unguwanni su shirya. Takin ku na zamani, takin da yake wahalar da talaka, mai girma sanata yake kawo muku shi duk shekara cikin sauƙi, cikin daɗin rai, a ɗauko shi tun daga Kano a kai shi inda kuke, a miƙa muku a hannunku har garuruwanku. Ranar Juma'a wannan rukuni na mutane da na faɗa za su karɓi takin su a gurin kwamiti waɗanda za a turo, kowa a danka masa. Muna kira da kowa ya halarci wannan gurin, kowa ya zo ya karɓi takinsa. Taki ne wanda za a raba ba kwandala, ba ko sisi, babu tukwici, ba kaza, duk wani abu. Sanata ya ce an yanke wa kowa kai, akwai wanda sun zo karɓa ma har kuɗin mota za a ba su. Da haka muna gode wa Allah Ubangiji, Allah subhanahu wataala ya shigar lamarin sanata, ya shiga lamarin sanata, ya masa jagora.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya a harkokin yada labarai. Can kuwa a jihar Jigawa, kamar yadda kuka ji, an fara zargin gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi da salo irin na wayan a ci wai an kori kare daga gindin ɗinya, tun bayan da aka gano gwamnatin ta amince da fitar da naira miliyan 470 a matsayin ladan ɗauko kaya na yin jigilar taraktoci guda 100 kenan da sauran kayayyakin amfanin gona waɗanda za a ɗebo su daga birnin tarayya Abuja zuwa Dutse, babban birnin jihar ta Jigawa. Guda cikin matasa 'yan gwagwarmaya a Jigawa, Kwamar da Umar Ɗanjani Hadeja, shine ya fallasa wannan batu tare da garzayawa ga kwamitin Majalisar Wakilai ta Tarayya domin shigar da rubutaccen korafi. Shirin Baje Haja ya nemi ƙarin haske kan dalilansa na ɗaukar wannan mataki, inda ya ce ya ga ana barin jaki ne ana dukan teki wajen sarrafa dukiyar mutanen jihar su, bayan kuma al'ummarsa na fama da ƙangin talauci.
Har an fidda sanarwar cewar akwai motocin noma, tirakta da za a kawo guda 100 daga Abuja, kuma kuɗin da za a kawo su ya kai kimanin miliyan 470. Saboda haka wannan abu shine ya tashi kaina, kuma abin da ya fi bata min rai shine abubuwa suna ta faruwa marasa daɗi a jihar mu ta Jigawa. To wannan abin ya nuna cewar wato babu talakawa a zuciyar gwamnatin Jigawa. Ba wannan abubuwan ba, mu da muke cikin masifu marasa iyaka, rashin kyawawan asibitoci, harkar ruwan sha, ga matsalar taki, tsadar taki, ga issue sosai musamman na makarantu, tsarin ilimi. Duk waɗannan abubuwan an tsallake su, an tafi maganar a kawo tirakta akan naira miliyan 470. So wannan sai nake ganin kamar ma babu ma maganar sauran imani ko tausayi a gwamnatin jihar Jigawa. So saboda haka wannan yasa ya zama wajibi na rubuta wannan petition kuma na je na kai. Dole ne in ɗau wannan matakin, kuma kar su taɓa tunanin wai cewa wannan mataki shine ma na farko. Wallahi duk abin da muka gani cewar za a cuci al'umma, wallahi ba za mu yadda ba. Duk ko ina ne za mu tafi, za mu je mu kai kara. Kuma kar mutum ya yi tunanin cewar wai dan ya gama gwamna wannan maganar ta buruwa ta wuce, wallahi ba ta wuce ba. Saboda haka ina ƙara sanar da duniya cewar mun ɗauki kyakkyawan mataki, kuma na riga na sanar, kuma na miƙa wannan petition, kuma in sha Allahu an alkawari akan za a neme ni da wuri don ɗaukan mataki akan gwamnatin jihar Jigawa akan wannan aika-aika da take ƙoƙarin tafkawa.
Comrade Umar Ɗanjani Hadeja kenan, ɗan gwagwarmaya a siyasar jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.